Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa a cikin wannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkamu da kasancewa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Mu Tattauna shiri ne wanda ke sharhi dangane da dambe da ke gudana cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Suna na Zulƙarnaini Shehu Kajiji. A yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna ma barka da shigowa cikin wannan shiri na.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan kowa yana lafiya, da fatan Allah Ubangiji ya taimaka mana kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
Muna miƙa godiyar mu ta musamman zuwa ga
Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, wanda shi kai tsaye shan kurkutu na yanzu kamar shi ke ɗaukar nauyin wannan shirin.
Dogon Dila. Haka ne. Sannan muna miƙa godiya ga Auwal Are, mazauni Mali. Shi ma yana ba da tashi gudunmawa dangane da wannan shiri ya zo muku. Akwai kuma Isa Bagobiri mai fata, shi ma na Nijar. Shi ma muna miƙa godiyanmu 100% gare shi saboda irin taimakon da yake badawa.
Malam Hussaini Koki. Sannan kuma zan kafin mu shiga zuƙanin, akwai magana da nake son in yi na mutane da ke kiran mutum, sai in mutane suna kira na, wanda ina jin daɗi, suna bani shawarar cewa sun san ina fuskantar ƙalubale ga mutane waɗanda ke buguwa suna challenging ɗina. Wannan abin da mutane suke bani haƙuri cewa ka ci gaba, ai kaza kaza, to ina jin daɗi. Kuma wannan ya sa gaskiya daidai gwargwado ni abin ya daina damuna. Saboda a rayuwa yau idan aka ce ma mutum 1000 za su zo su kushe ni ko su yi min magana mara daɗi, zan samu mutum guda irin Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau ya yaba. To ai ni ban ga abin damuwa ba. Akwai wani zakakuri jarumi kuma wanda shi dole dole in jinjina mai, wanda ni hakunya shi nake ji yanzu, shine Sa'idu Maiduguri. Wannan bawan Allah yana cikin waɗanda ke kira su bani shawara, kamar har yadda yake ce min muna iya saka talla, tallace tallace, mutane su kawo tallar wani abu nasu mu tallata musu, duba da shirin yana tafiya da sauransu, da kuma tallafi da yake ɗauka yana badawa. Wannan bawan Allah ina ya mai godiya shi matan musamman na Sa'idu Maiduguri. Allah ya saka da alkhairi. Ya yi min abin da ko da uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mutum ya yi min zan yaba mai, dun babu ko ba komai ba wanda zai kira ka ya ga kaya abu ya yaba ma, sannan kuma ya ɗauko wani abu nashi ya baka. To idan dai akwai irin wa'annan wannan zagi ko wani abu, gaskiya ni bai cika bai ma ɓata min rai yanzu. Don haka da wanda na kama suna da wa'anda mu kama sunan su ba, wa'anda da ke koda da Shawara ne, muna godiya sosai.
Duka duk muna godiya.
Kuma wannan shirin shirye yake, ko in ce eh, shirye yake da karɓa kowane tallafi daga hannun al'umma don ƙarfafa shi. Kamar yadda nake cewa, tun daga shawara, jinjinawa da sauransu, har wanda zai ɗauki wani abu ya ba da don ƙarfafa shirin. Kamar yadda ko shi kasan ina bayani, insha Allah za mu si screen TV, za mu inganta shirin. Duk wani abu da za mu faɗi, duba da an samu ci gaba, insha Allah sai mu nuna shi.
To Shamsu Shagon Niga, yau za mu fara ne a cikin nan jihar Sokoto.
Na'am.
A gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto. Jiya an yi dambaye waɗanda a tarihin wannan gida da aka buɗe tun kafa shi an yi wani abu wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Inda an yi wasu dambaye kusan ya kai dambe shidda zuwa bakwai, waɗanda dambayen sun ba da mamaki sosai, inda gaskiya Gurmaɗa sun sha kashi. Su ma supporters ɗin Gurmaɗa jiya da suka fito suna ta irin maganganun cewa to su wallahi tun da aka buɗe wannan gida ba a taɓa yi musu abin da aka yi musu jiya ba. Ya ka ga wannan wasa ta kasance jiya? Kai ma abin ya baka mamaki?
Gaskiya ba sports ɗin Gurmaɗa ko wani abu ba. Eh, lalle ana dambe haka nan a tashi kaga wani wuri sun rinjaya sosai, amma gaskiya irin na jiya, gaskiya ni dai na jima gaskiya ban ga haka ba, wanda ni kaina abin ya ɗaure min kai. A commentary ɗina, duk wanda zai saurara lokacin da aka bigi Bahagon Umaru, maganar da nake wallahi magana ce ta cikin rayuwata, ban san ta hito na waje ba. Ina bayanin kai tsaya, Kai wallahi yau Gurmaɗa to kowa ma an ƙare nan gida. Wallahi abu ne wanda yake cikin zuciyata. Saboda ni na yi mamakin kashe-kashen nan na jiya, ni abin ya ɗaure min ka fiye da duk yadda ɗan adam ke tunani.
An so a yi irin haka nan shekaran jiya da aka haɗa wasu dambaye kusan ƙwara huɗu cikin fili, duk wanda aka yi sai an haɗi. Amma dai na jiya ya bambanta da na farko.
Eh, amma na jiya shi ɗin ɓangaren da ya ɗauka ni shi ya ɗaure min kai. Bari mu fara, amma ina so mutane in yi magana akan dambe biyu wanda shi bai cikin abin da dole zai ba da mamaki.
Lallai jiya ya ɗauki ɓangare.
Ka gane? Amma me abin su haɗu wuri guda jere shi ke da ban mamaki. Maganar Dogon Cisco da Bahagon Umaru. Dogon Cisco da Bahagon Umaru, idan Dogon Cisco ya bige Bahagon Umaru, gaskiya a yanayin dambe Dogon Cisco ina tunanin waye bi Dogon Cisco ko bai buge ba. Ƙurin ƙwas dai Dogon Cisco ya buge Garkuwar Cindo. Sarki mai tuta uku. To idan ya buge Bahagon Umaru wannan ba zai yi mamaki ba.
Dogon Cisco yana iya buge kowa a dambe.
Yawwa, saboda Dogon Cisco shi Bahagon Umaru ma shi nike yaba ma. Saboda a zuwan farko ai ya bi Dogon Cisco a bayan fili. Duba da yaro ne matashin ɗan wasa mai zafi sannan kuma wanda bai da tsoro.
Kuma shine kaftin na gidan Tambuwal kuma shine ɗan tashen jihar Sokoto.
To shi na yaba mai gaskiya. Shi ne captain. Shi ne ɗan tashe kuma shi ne captain, kuma wallahi har yanzu. Yaron nan ya yi abin da ba kowa ya ba. Wannan na ɓangaren Dogon Cisco kenan, ba wanda bai iya bigewa. Don haka Bahagon Umaru don Dogon Cisco ya bige shi yau, Bahagon Umaru yana iya bige Dogon Cisco.
Tabbas.
Na biyu shine Kaddara Autan Ɗan Banza da Aljanin Yahaya, wanda nan gidan sosai Aljanin Yahaya ya bige Kaddara Autan Ɗan Banza kisa biyu. Sun yi dambe kuma wanda babu kisa ba nan ba har Kano sun yi tayi. Jiya ne Allah ya sa shi Kaddara Allah ya ba shi sa'a ya bige Aljanin Yahaya. Wanda nan shi kan shi wannan gaskiya ba abin mamaki ne ba. Ko yaushe dai ka gaji maimaitawa da nake ina fata kana fahimta ta. A yi su jere hakan shi ni shi ya bani mamaki.
Ina fahimtar ka.
Babban abin da ya fi ɗaure min kai Zulƙarnaini ne babu kamar wasu dambaye biyu. Bahagon Yalo ɗan Suru.
Bahagon Yalo ɗan Suru lokacin da yaron nan ya zo za su taka dambe. Kamar ya
Shi ya har ya zo ma wurin referee yana ta sauri yake a ba su, wanda da suka zo takawa. Shuwali kowa ya san ma Bahagon Yalo ɗan Suru shi zai bi yaron.
Idan ka saurari commentary Al'amin Sokoto za ka ji Al'amin na cewa wannan ba zai kai labari ba.
Saboda wannan yaron. Eh. Ni ma na ce, kai ma ka ce.
Wato abin ya ɗore kai.
Wato da aka zo shi Bahagon Yalo ɗan Suru ya samu Aminu referee makon filayen yake. Mu wasan mu kaza ka aka zo aka taka, sai shi coach ɗin Jamus ka ce mai Shamsu ne ce na'am, ga shagonan na baka. Sai ni ce shagona ne, ya ce eh. Na ce to shagona je ka yi kisa insha Allah. Wallahi tallahi wasa kawai ce. Ni dibin da ma nake bi kala bigewar da za a yi mai Bahagon Yalo ɗan Suru kowa ya san shi, babu wani mata a rifi a kan shi.
Babu wanda ya tunanin cewa Bahagon Yalo ɗan Suru zai yi rabin ma minti da wannan yaron.
Wannan yaron yana ma Kuma ni ban ma tunanin Bahagon Yalo ɗan Suru ma zai iya ba wannan ƙaramin yaron ma dambe ba saboda ya wuce shi nesa. Ana zuwa aka yi damben nan sai gashi ya yi ma Bahagon Yalo ɗan Suru kisan da Bahagon Yalo ɗan Suru ina da tabbacin ya daɗe ba a yi mashi ba.
Gaskiya.
Abin nan shi yana cikin wanda ya fara ɗaure min kai. Gaskiya dole dole kowa ya yi mamaki.
Shagon Jirgi ya juyo abin na bashi mamaki yana kai dambe.
A'a, yana ta kai dambe shi gashi hannun shi ɗaure. Hankalin shi ya tashi ya je ya banye.
Ƙarshen ta ma bai damben ba.
Manu ya je ya banye hannun shi ma. Shagon a gantsare ya banye. Yalo ɗan Suru. Kowa ya banye hannun saboda abin completely ni abin sai ya zo yana ɗaure min kai, na ce ke tsaya. Wai abin nan ya haka ne. Sai aka zo aka a shi wannan ya kai.
Bahagon Sha'aike ya buge shagon Bahagon Alkawo.
Eh sosai, shi wannan ya kai, Bahagon Sha'aiki ya kai, ya bige Garkuwar Kurma. Shi Bahagon Sha'aiki ya kai. Na gaya ma ni fa wallahi gaskiya abin ya ɗore min kai da aka yau su jere ni dai rana ɗaya.
Akwai wanda aka yi tsakanin Dogon Alasan da Shagon Shehu.
Eh yawwa, to shi ma wannan ba a mamaki. Amma abin da ya ɗau ni fa jere ɗin nan ni shi ya fi ɗaure min kai saboda ka duba da aka bige yaron da ya tashi aka ta ko ina hanci da baki jini ke zuba.
Wannan
Wanda yana daga cikin abin da ya yi challenge ɗin wani ɗan rena hankali ɗan jarida 'yan kwanakin nan kenan. Yara ana yi musu haka ko ina jini a jikinsu. Idan abu ya faru gare su ka je ka yi sulhu.
Tsakanin su duk abin da zai kawo musu ci gaba ka ne ka yi musu ci. Ba ka zo in mutum ya abu ya faru ka zo kana hura wutar cewa ai ya kamata a hukunta wani. Wallahi yaran nan, tsakani da Allah, tsakani da Allah, in dai har ba za ka iya yi wani abu wanda zai kawo musu ci gaba ba da ɗaukaka, gaskiya ka ƙyale su, ka sa musu idanu. Sai aka zo
Shamsu Shagon Niga, mu aje wannan magana gefe.
A'a, akwai dambe ɗaya shi ma.
Mhm.
Autan Bahagon Taɓara da autan Ramadan.
Tabbas.
Autan Bahagon Taɓara hannun yana da hannun kisa.
Yana da mugun hannu.
Sannan ya bige Bahagon Shagon Shago kisa biyu ina ga.
Ya buge Bahagon Shago.
Ya bige Bahagon Shagon Shago. Sai gashi wannan yaron autan Ramadan wanda ni nike zuwa ina samun shi ina ce mai kai damben ka bai da kyau ma. Ba a jin daɗin kallon damben ka. Kana kaza ana takawa cikin ƙanƙanin lokaci wanda da za a taka ma kai sai da kace min dibi wanda ba autan Ramadan wai zai dambe da shi.
Na ga ya ɗebo ta da zafi ne.
Eh, nake cewa to me buge shi za a yi ya tashi. Kawai sai aka zo shi ma ya mai mugun kisa.
Kuma duk kisan da aka yi sai an ɗaga.
Sai an ɗaga. Gaskiya abin ya ɗaure min kai sosai.
Magoya bayan supporters ɗin Gurmaɗa bayan can an tashi dambe wasu sun zo suna faɗin cewa asiri ne aka yi ma gidan nan jiya. Mahi yawancinsu abin da suke magana kenan. To kai ga ganinka eh tabbas asirin ne ko kuma dai zuwan rana ce kawai ta ɓaci?
To, ni kamar mafi yawan lokuta gaskiya a bakina mafi yawan lokuta ni ban ce ba asiri ba, amma mafi yawan lokuta ina cewa duk wanda zai dabi cewa asiri ne ya yi kaza yana da rangwame. Idan aka ce an yi asirin ne aka yau, Malam Zuƙa ne ba zan yi gaddama ba saboda ban sani ba. Yanayi na dambe ni ya ban mamaki tabbas dambe ya faru yadda ya faru jiya. Amma dai dambe dun ya zo haka nan gaskiya ni ban dibin cewa yana da wata matsala saboda zan baka misali cikin wannan gidan an taɓa yi ma Jamus haka. Amma me Jamus ɗin da aka yi ma wannan kisan shine wa'anda duk suka buge su tsarar damben su ne wani ya ɗara wani. Amma su wa'annan an samu wa'anda ma ko kusa ba su kai ga wasu ba suka zo suka yi musu mummunan kisa.
Tabbas.
To don haka gaskiya ni ban cewa asiri ne aka yi. Idan an ce mu kuma asiri ne aka yi ba zan ce ƙarya ba saboda ni dai ban sani ba. Amma koyaushe ina son mutum ya ci gaba da cewa nasara ba kullum take kowa ba. Idan abu ya zo muƙaddari ne sai a ɗauka dan dai harka faruwa ce.
Akwai wata magana da nake so mu tattauna yanzu dangane da wani bidiyo da muka gani na Dogon Dogon Mai Takwasara. Inda a wannan lokaci ya fito ya yi magana ta farko tun bayan damben sarauta da aka yi.
Na'am.
Ya faɗa wa duniya cewa shi Ali Ƙanin Bello da kokowa ya kada shi ba da bugu ba. Ya ka ji wannan magana ta Dogon Dogo?
To, ban ga laifin Dogon Dogo ba kuma na ga laifin shi. Dogon Dogo ban taɓa tunanin cewa gaskiya ni zai yi makamanciyar ka gane wagga magana ba. Gaskiya ban yi tunanin zai yi wannan magana ba. Duba da yadda ni na san shi sanin ƙwarai amma dai gaskiya magana ni ta bani mamaki fiye da yadda yake tsammani gaskiya. Saboda ban Dogon Dogo ba mai irin wayannan maganganun ne ba. To ba zai ma Dogon Dogo gaddama ba saboda shi ke damben shi. In na ce zan zo in ce a ƙarya kake ba da koko a kara ka ba. Kaga kai tsaye ban yi adalci ba wannan. Ban yi adalci ba. Duba da still magoya bayan Gurmaɗa da yawa magana da suke kenan cewa da koko a kara shi da koko a ni kuma ina cewa rataya. To amma akwai abin da nake son Dogon Dogo ya duba ɗaya a rayuwar dambe. Duk abin da za ka yi dambe ne ko babu komi kuma wace wani irin hulɗa ne ka tsaya tsakaninka da Allah ka yi bayani. An yi dambe nan Sokoto da Dogon Dogo da Ali Ƙanin Bello. Kowa ya ga damben. Ali Ƙanin Bello ya ratayo shi yana kai duka yana kai duka hannu ya sa ya jawo shi haka. Ali Ƙanin Bello ya je hannun shi ne ya dafa. Hannun shi ɗaya ne ya dafa. Wanda ma Ali Ƙanin Bello sai ya bi shi yana ta faɗa ai jawo shi ya yi ba abin nan ne ba amma an ba da kisa. Amma to na ga Dogon Dogo shi lokacin da aka ba shi wannan kisan bai zo ya ce da kokowa ya kada Ali ba ya bige Ali ba. Amma yanzu wannan ya faru kuma ya ce da kokowa to
To ba ka tunanin kamar irin misali bai yi niyyar yin wannan magana kamar irin sa mai magana aka yi gabaki ko kuma wasu suka sa shi ya zo ya wannan magana?
sa mai ana sa ma mutane magana a idama wanda kuma bai da kyau. Har yau shine nake ta gyara ga 'yan jaridan Zurƙarnaini.
Cewa fa akwai gyare-gyare. Akwai wanda in ya zo magana da mutum, magana yake samu ya baki. Akwai wanda supporter ne na Gurmaɗa. Har gobe ni na faɗi. Dan ka ce ga ɓangaren da kake, baka da laifi. Kowa ra'ayin shi ne yake. Amma wurin hukunci ka zo ka yi shi ka nuna ɓangaranci, shi yake da matsala. Wanda ni kai na Shamsu ana zargina da wannan. Kuma ban yi gaddama ba. To ina ba da ni da kowa shawara na cewa dan Allah mu daina sa maɗan dambe magana a baki. Ka fahimci da kyau?
Na fahimci.
Saboda mi? Saboda duk yadda kake son ɗan dambe, mu da ke cikin ƙungiyar dambe, sannan kuma muna 'yan jarida, ba daidai ne a ce mu ke nuna ɓangaranci kai tsaye ba. Wannan abin muna da gyara. Kamar yadda na ce, ina ciki, ban fidda kaina ba. Ina ciki waɗanda ana min wannan zargin.
A wannan gaba.
To iyaka me Dogon Dogo gaskiya completely bai kamata ya wannan magana ba. Saboda ya kamata in dai haka ne sai ya ce kamar damben mu da shi Sokoto. Shi ma muna haya mutsi nan ne sai na sa hannu na jawo shi. Amma sai ya yi maganar nashi kawai. To ni kawai nan ne dai gaskiya abin ya bani mamaki. Ban yi tunanin shi Dogon Dogo zai yi wannan magana ba gaskiya.
A wannan gaba maganar da kai, ina shan kiraye-kiraye zan ce, ko muna shan kiraye-kiraye daga magoya bayan Gurmaɗa. Za ka ga sun yi mutane da yawa suna kira, kuma wasu suna comment na cewa ɓangarancin da kake nunawa ko kuma ƙiyayyar da kake nunawa a Gurmaɗa ta yi yawa, ka rage.
To ba zan yi gaddama ba.
Mi za ka ce wa masoya Gurmaɗa waɗanda ke waɗannan maganganu?
Ba zan yi gaddama ba.
Da gaske ne shin ƙiyayyar Gurmaɗa kake yi a cikin ranka ko kuma me?
Ba zan yi gaddama ba. Saboda abu ɗaya ne wanda na sani shi shine by the moment ɗin da na yau aka zo na samu ɗan Gurmaɗa na yaba shi, ba za ka ji wani ɗan Gurmaɗa ya kira ni ya ce min ai yabawa da kai mawa ne ya ba. Amma da na faɗi wani abu aka san yadda su rayuwarsu ke so, sai sun yi challenging da cewa ka nuna ɓangaranci. Rayuwa ba haka take ba. Kai tsakaninka da Allah, ka taɓa jin wani ɗan Gurmaɗa ya kira yana ta faɗin cewa ai duk abubuwan da ka faɗi ya jero ma ga maganar da ka yi jaruntaka wane da wane da wane da wane, ai ka yi adalci nan? Kana jin ana yin haka? To me yasa kuskuren mutum za a duba? Ban yi gaddama ba ne, na ji ina nuna ɓangaranci. Kwanan baya an yi magana ko alamin ya magana wanda na yi bayanin cewa insha Allah zan yi ƙoƙari da kauce ma wannan abin. To amma mafi yawa gaskiya shine wasu kuma magana take ba za su fahimta ba, ba su fahimta. Kamar magana da muka yi shirin da ya gabata, na ce Bahagon Zayyanu idan zan ba shi shawara ya daina dambe da Junior Ramadan na Alasan. In ba haka ba Alasan ya daɗa tara mai kisa kenan. Shi kuma Junior ya daɗa tara mai kisa kenan. Shi kuma Alasan zai rama kisoshin da aka yi mai. Sai wani ya kira ni ji ana ruwa ma yake mun magana, wanda ni kuma maganar da nake shi bai fahimci magana ta ba. To abin da ke magana lokacin shine Bahagon Zayyanu kisan da ya ma Alasan yana daga cikin abubuwan da ke har gobe ke daga jarun takashi. A ce yanzu ya dawo Alasan ya juro mai wannan kisan ya rama su har ya ɗaɗɗa mai wani. Nake ganin cewa bai kamata ba. Saboda duba da Alasan yanzu yake tasowa. Bahagon Zayyanu ba za ka ce mai matashin ɗan dambe ba. Yaran shi suna bige Alasan. Akwai waɗanda na ƙasan shi ne suna bige Alasan misali. Ni zan ma. Dundugun dugu kuka su kuka ki ƙasan Alasan, ƙasan Bahagon Zayyanu yake ga dambe. Ba tsara shi ne ba.
Ba tsarin shi ba.
Sai na zo kuma Junior Ramadan da na ce zai daɗa ƙara mai kisa. Bayanin da nake so mutane su fahimta cewa shine a dambe akwai wanda ya riga ne yana da sa'akka.
Akwai wanda Baka da sa'a shi.
Allah ya lamunce mai kai. Jafaru ya bige, Horo ya bige mai kasa. Horo ya bige Jafaru. Horo ya bige Skido. Horo ya bige Aramun Kurfi. Horo ya bige su mai kife ya Musa. Horo ya bige su mai caji. Ya bige su garkuwan mai kasa. Ya bige mai jama'a. Ya bige wuji-wuji. Ya bige shagon wuji-wuji. Ga sunan zan kirgo ma. Amma me aka zo a lokacin wanda bai kai su ba shine tayi. Shi kuma duk aka taka sai ya bige Horo, kisa bai mata Horo. Ina so mutane su fahimta. Zazu kisa shidda zuwa ya bakwai ya Bahagon Mai Takwasara babu ko ɗaya. Bahagon Mai Takwasara ba jarumi ne ba?
Jarumi ne.
Ina magana take? Shi Allah ya lamunce mai Bahagon Mai Takwasara ne, ko gobe za su yi dambe sai ya bige shi. Sakwara ƙananan 'yan dambe na bige shi, amma ya tara ma Bahagon Mai Takwasara kisa.
Wannan yanayi ne na cewa idan mutum na da sa'a ka, babu yadda ka iya da shi don jaruntakarka. Kamar yadda shi Bahagon Zayyanu ɗin sa'a Alasan ke gare shi. Bayan ya yi ma Alasan huɗu, dambe nawa suka yi Alasan ya kasa rama kisan da ya mai. To ni maganar da nake kenan. Sai suka fahimci a wai kamar ni na ce Bahagon Zayyanu ya lalace ne yanzu bai yi ma kowa.
Kamar damben Bahagon Amura da Bahagon Shagon Shago.
Yawwa, thank you. Bahagon Shagon Shago yana dambe da Bahagon Zayyanu. Shagon Shago, Bahagon Shagon Shago ya bige wannan Shagon Jango kisa biyu, munanan kisa.
Shagon Jango.
Ya buge Bahari Shagon Yalo Dan Suru. Ya buge Dogon Dogon Bahagon Mai Takwasara. Amma an zo Bahagon Umaru ya tara mai kisa biyar.
Kisa biyar ya mai cikin garin.
To ni maganar da nake kenan na cewa wani yana da sa'a ka ba yadda ka iya da shi.
Kamar Sakwara da Bahagon Mai Takwasara.
Eh, ai na yi magana yanzu yanzu nan. Na yi magana ai. Sakwara ya tara mai kisa. Amma sai ya zo Manun Garkuwar Cindo ya jera masa sakwara kisan da baka iya ƙirga su yanzu. Wani yana da sa'a ka ne. Baya da kuma ka iya da wannan jama'a. Ku iya fahimta. Wani sa'a kai ke da ita ba yadda za ka yi kuma da shi. Ko kaso ko kaki. A yanzu ga Alasan. Yana cikin zahin shi ya buge Dogo Mai Takwasara kisa huɗu. Amma me ya faru? Bahagon Mai Takwasara ya zo ya buge shi.
Ya buge shi.
Dogon Dogo ya buge shi ya kasa ramawa har yau din da maganar da ake. Wani sa'a shi ke gare ka. Wani kuma sa'a kake gare shi. Da haka ni ba lokacin ba ina maganar Bahagon Zayyano ya lalace ko a Junior Ramadan sa'a Bahagon Zayyano ke gare shi, ni maganar nake kenan. To kuma magana ta gyara na cewa bangaranci, na ji, na gode da shawarar da aka bani kuma zan gyara. Shi wannan shine maganar da nake shine bayanin da zan mai lokaci in zan kawo ya wanke komai. Na karɓi shawara kuma na zan gyara.
To, Shamsu Shagon Niga, muna jin wani kishin na maganar damben motar jihar Sokoto. Muna tunanin in Allah ya yarda cikin ƙarshen watan nan za a yi wannan dambe na mota. Kuma dama mutane sun ƙagar su ji wannan labari na damben mota.
Ba ba ƙarya, gaskiya, tabbas tabbas.
To wani albishir ne kake ma jama'ar duniya masu jiran wannan damben mota?
To abin da zan ce, ka san damben, ka san sunan wannan damben? Ga karen gida ga kura. Shi ke damben.
To.
Ga Alasa ga Shagon Kosila, saboda mi? Saboda a Shagon Kosilaye duk wata bajinta da wani abu da zuciyar shi take da shi yanzu shine shi babbar buƙatar shi da Alasan ya bige shi nan cikin jihar shi ne, cikin garin shi. Shi zaka ji na ce ma ga karen gida. Alasan kura ne. Alasan duk wanda gita yanzu bige Alasan bige shi yake. In bai bige ka ba sai ya bige ka ka zura bayan hili a guje. Alasan halakawa yake, Alasan bibbigewa yake. Kura ne. Ya zo ya samu wanda a gida shi kuma. Alasan yana da confidence kan shi cewa sai ya ci wannan motar. Har yake cewa a gaya mu dan Allah motar nan aje aje mai motar shi kan wanda ya sake ko taɓa mai mota.
Wato shi ya riga ma ya
Yawwa, yayin da shi kuma Shagon Kosila yake cewa lalle lalle shi ko lalle lalle ba yadda za a zo cikin gida A ci shi da yaƙi.
a ci shi da yaƙi.
Shi yasa ka ji na ce wannan damben ga karen gida ne ga kura. Sannan kuma wannan damben ina so mutane su fahimci zai aji tarihin da insha Allahu ba zan ce ba a taɓa ba, amma ba duk dambe ya aje ba, saboda akwai dambayen da aka shirya ranar wanda mutane za su yi mamaki. Daga ciki akwai Garkuwar Cindo da Autan Mamman. Ina tunanin kamar daga ciki akwai Ali Kanabel da Dogon Dogo. Akwai Autan Sanin Gidan Ɗan Kande da Bahagon Umaru. Akwai Kafi Ɗan Bici Dambe da Shagon Manu. Akwai Bahagon Washa da Kaddar Autan Ɗan Banza. Da haka wannan dambe zai aji tarihin da ba wani dambe tarihin duniya ya aje shi ba. Amma idan zan zo ƙasa akwai bayanai waɗanda zan yi. Saboda me? Saboda inda ma an ka fito damben mota Sokoto akwai tarihin da ya aje wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba, saboda akwai dambayen da ba a yi su ba, kuma maybe in ban da damben mota Sokoto kuma ba za a yi su ba. Wani tarihi ne aka aje nan. Na farko, Dogon Messi Bahagon Mai Takwasara. Ba a taɓa wannan damben ba.
Ba a taɓa yin shi.
Wannan damben mota aka wara shi. Tarihi ne ko ba tarihi ne ba?
Tarihi ne.
Autan Balangada da Garkuwar Kurma ba su taɓa dambe ba.
Sun yi shi a Sokoto.
Sai aka zo gidan damben, cikin damben motar nan aka buga wannan damben. Aljanin Yahaya da Autan Kudawa ba su taɓa dambe ba. Sai wannan damben aka zo aka yi. Sai wannan damben motar. Ba su kaɗai ba, akwai abin inda da Shagon Kosi Laye.
To an taɓa yi Alasan da Aljanin Yahaya?
Ba a taɓa yi ba, wannan shine na farko. Ai da ma shi na so in ruhe da shi.
Kaga shi ma yana ɗaya daga cikinsu kenan.
Na so da ma in ruhe da na kuran ne. Ai ba a taɓa yin shi ba Aljanin Yahaya da Alasan. Sai nan Sokoto aka ware wannan damben. Aka zo damben nan, duk wani ɗan damben Najeriya yar mage ya dambe. Shi ma bai taɓa dambe da Autan Yarbe ba sai wannan.
Duba da yadda kwanan baya mutane suna ta ƙorafi akan Shagon Kosila ya yi deforming, bai dambe, ya dawo ya yi zaman shi. Amma kwanan nan na ga kamar Shagon Kosila ya canza. Kana baka ganin wani?
To ni abin gaskiya ka gane ya ɗaure min kai, saboda bayan ya buge Dogon Bahagon Zayyano ɗin nan, akwai dan bayan da yawa da gaskiya ni abin ya ban mamaki zuƙa. An sa mai dambe da Bahagon Umaru, yau za a yi na kuɗi. Ana zuwa Shagon Kosila bai lafiya, ya ce bai lafiya. Aka zo an haɗa su dambe da Bahagon Alkansila. Ban ga ya wani kaci ba wannan ɓangaren. To shi yasa ka san rana har nake bayanin cewa to ka a zo Shagon Kosila ya ba dawowa ne yayi ba, ya samu daman Dogon Bahagon Zayyano bai cin duka ne. Saboda ai ranar dambe na biyu sai da Dogon Bahagon Zayyano ya somar da shi. Abin ma zan mamaki ya zo.
Sai da ya kujera mi.
Sai da ya wata mahaukaci kujera ya miƙe. To amma me yanzu inda ya damben nan da Bahagon Umaru, shi zai nuna mana ya dawo. To amma yau insha Allah akwai damben nan da ke tunanin zai yi da shi da wani wanda ake ce mashagun kowa da kowa.
Ba ka Ba ka ganin kamar kilan yana jin tsoron Bahagon Umaru ne, ko kuma kilan dai bai son su yi damben da shi?
To duka biyu din yana faruwa, amma ni da gaskiya ka yi haƙuri, na fi tunanin tsoron, saboda wannan yaron da ka gani Bahagon Umaru madambaci ne. Duk yadda mutum zai yi tunanin dan kai, abin da ma zan gaya ma, babu gidan damben Najeriya yau da bai buƙatar Bahagon Umaru ma. Babu shi, babu shi. To in ma har tsoron Bahagon Umaru ya ji, zan iya cewa kawai nan zan ce eh yayi abin kunya, amma dai me jarumi ya tsorata. Kuma shi saboda ya aika ta tambaya yana gaya mai wanda zai yi dambe Alasan, wanda zai yi dambe Alasan wallahi ya kama kashi.
Bai kamata ya ji tsoron wani duk wani ɗan dambe da zai
Saboda me kuma ka san ranar na so in wata magana game da Alasan. Alasan yana da wani abu wanda mutane ina so su fahimta da shi. Duk da na san wasu ba su san da shi ba. Duk yadda kuke dambe da Alasan, ai za ka ga yana sa hula akan shi.
Yana sa hula.
Duk yadda kuke dambe da Alasan, idan ka yadda wurin duka shi hulan nan ta faɗi, sai ya bige ka.
To.
Kila ka je ka ruwa shi za ka yi kai mai duka ne ko na hulan nan ta kan shi in dai ta cire ta faɗi sai ya bige ka. Insha Allahu ban cewa ba a taɓa ba. Ban cewa ba a taɓa ba. Amma lalle lalle in dai hular Alasan ta cire akan nan, ka kai mai duka, lalle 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 sai ya bige ka. Ya yi mashagon auren tanga haka nan Sokoto. A hoton yan biyar ba su ɗaya aka yi ba. Ya yi ma Dogon Sarƙa, ya yi ma Aliyan Ali, ya yi ma Garkuwar Yahayan Tarasa. To amma ka san me, duk yadda suke dambe da Garkuwar da hulan nan ba taɓa cirewa ba.
To.
Hulan nan ba taɓa cirewa ba duk dambensu da Garkuwar Cindo. Shi yasa ka san wani lokuta da ke ce ma wallahi Garkuwar Cindo mutane ke dubin shi kamar oltama. Har gobe Garkuwar Cindo in ana magana dambe, in ana cewa prop, Garkuwar Cindo ya kai prop.
Abinda ma na so in ma tambaya kenan na cewa idan kana zano manyan 'yan damben Gurmaɗa, ban je ka cika sa Garkuwan Cindo
A to ai shi ne daban ne. Ai shi duk wanda ya buga Garkuwar Cindo ya riga ya ƙare da Gurmaɗa yanzu ai. Har yau ɗin nan da ake ciki ya riga ya ƙare da Gurma, duk wanda ya buge Garkuwar Cindo ya ƙare da Gurmaɗa. Akwai magana ɗaya da nake so in yi game da damben rataya. Mutane suna ta magana, wanda shi ne ma dalilin da ya sa shi Dogon Dogo ya ce da kokowa aka tada shi, aka kada shi. Wannan bayani da zan ina so mutane dan Allah ba da ɓacin rai ko wani abu ba. Dan darajar manzon Allah ku saurara ku ji bayanan da kuma su fahimce ni. Damben rataya, sarakunan dambe waɗanda ke cin sarautar dambe mahi yawa damben rataya suke. Mahi yawa damben rataya suke, ba Ale ya fara ba. Sanin Gidan Ɗan Kande yana yi. Ka sai ya taɓa cin sarautar dambe, duk da ba officially ne aka ba da tafi aka ce wani da yaƙin dambe ne. Ka duba wannan ƙarshe dai Jahor Balbalin Bala'i.
Ka je ka ɗauko damben Jafaru ƙwara 50, ban cire ma ƙwara ɗaya ba, gaba ɗaya Jafaru rataya ne, damben shi rataya ne. Akwai wanda ya isa duniya yau ya buɗe baki ya ce Jafaru ba za jarumi ne ba? Jafaru har gobe har jibi kudu ba su taɓa dambe irin Jafaru ba.
Har yau.
Har yau Jafaru bai da tsoron dambe. Idan duk kaga Jafaru ya shigo gidan dambe ya tuɓe, dambe ya zo yi. Duk yadda kake ba Jafaru wuya ga dambe, ba ruwan shi sai ya yi dambe da kai. Jafaru damben rataya yake.
Ina sauraron ka.
Ali Kanin Bello damben rataya yake. Amma akwai wani abu da nake son mutane su dan fahimta wanda ba su fahimta da shi ba. Ka kalli damben sarautar da Ali ya yi da Dogo Mai Takwasara lokacin da ya karɓi sarauta. Damben in kana zaka tuna, ko da aka zo turmin ƙarshe, mintin ƙarshe, ko ina na idan ma za a je wurin shan ruwa, zaka ga Dogo Mai Takwasara ma yana nuna ma Ali cewa kamar yana ma irin rarrashin, sai ya duba ya haƙuri, hancin shi da baki yana zudda ruwa. Ya haƙuri duk ko ina jini yake ziddawa.
Gaba ɗaya duk inda wata huska take ta da bakin shi duk ya fashe.
Ana haka, ina son mutane don Allah ku yi tsakanin da Allah. Ƙarshen nan can inda zai biki Dogo Mai Takwasara ba rata yake da shi ba. Duka ne ya kai mai, duka ɗaya da ya kai mai wanda ba rataye ba, tun nan ya ƙare da Dogo Mai Takwasara. To me mutane suke ake son su fahimta? Yanayin damben mutum ne haka, ba jin daɗin shi ne ba. Sannan al'ada ce ta sarakunan dambe. Nan idan na ce zan wata magana, mutane a sun san shekaruna ba su kai ni in ma yawa ba na magana ba. To amma Baba Kalhu, direban ɗan ana ce, ya gaya min cewa damben ɗan Dunawa damben rataya yake sosai. Duk duniya akwai wanda ya ce ma ɗan Dunawa ba jarumi ne ba? Ɗan Dunawa duk iwon da aka yi ɗin nan, sahihin labari, Shago bai taɓa kashe ɗan Dunawa ba. Ya yi tatkan ƙoƙarin bige shi sun saboda damben su na ƙarshe ya bige shi a nan gadon bayan shi, wanda ya sa ɗan Dunawa ya ɗan sunkuya, wanda har ya mutu haka yake. Amma fa lalle lalle dai bai bige shi ba. Sannan Tiri damben shi in dai ba Shago zai dambe ba, damben rataya yake. Sannan akwai wani shahararren ɗan dambe wanda ake kira Garban Wawa, shi ma damben rataya yake, matashin ɗan damben da Shago sai da ya kalle shi ya ce mai wallahi uwan wannan ta hijarumi. Damben rataya yake. Bawan Kakaci damben rataya yake, kuma ya ci sarkin dambe. Mai dambe irin na Garkuwar Cindu na tsarawa da sauransu haka, Shago ne shi ke irin damben Garkuwar Cindo. Shi zai zo, ba wai ina nufin a yi rawon rawon ba, bai riƙe kai ce wani abu zai ma. Inda jagona kake riƙewa nan, wanda ba duk ɗan adam kake ke iya riƙe nan ɗinka da hannun shi ce ba za ka iya kucewa ba. To amma shi Shago nan ɗinka yake riƙewa, da ya riƙe nan
Ya buga.
sai ƙasa. Kuma ba wai in zai bige ka ba wai riƙo ka zai ne ba, a'a, lokacin da ya dafe nan ɗinka daga nesa ne zai sako ma hannun kawai ya ƙare da kai. To don haka damben rataya gaskiya ban ga matsalar damben rataya ba. Kuma kamar kwanan baya duk muka yi shiri sai in ce to ai in tun da hadda an ba da cewa babu matsala a yi rataya ga dambe. Kai da kake ganin cewa ana zaluntar ka ana dambe rataya, aka ce an baka dama kai ma ka yi. Akwai adalcin da ya wuce wannan? An yi wannan maganar. Kai ma ka yi rataya ba matsala. Dogon Dogo ka bige Ali Kanin Bello nan Sokoto. Jawo shi kai ya faɗi. Saboda yana kai. Shikenan daidai ne. Shi in ya bige ka wancan sai da ya bige ka kisan farko. Aka zo aka hana kisa. Aka sake dawowa. Kisan nan na biyu kowa yana kallo.
Amma mutane sun ce dumu-dumu wannan kisa na farko kokowa ne.
Tsakani da Allah, tsakani da Allah. Na biyu dai. Na biyu ko kuwa ce hannu shi ya jeho tura Dogon Dogo yayi. Dogon Dogo ba faɗuwa ya ba ai, hannun shi ya dafa. Amma sai a ce kokowa, har shi Dogon Dogo kuma ya ce kokowa ce. Ban ji daɗi ba kuma ban yi tunanin zai wannan magana ba. Ni mutumina ne. Da ina ji shekaran jiya biyu wannan Sokoto yi. Yana ganin na zo a mai gida Shamsu muka gaisa. Kai na ce Allah Ubangiji taimaka.
Ce wallahi dogo, in Allah ya da alfarman manzon Allah sai kaya damben, sai kaya sarautar dambe. Ni ina jin wannan a jikina. Ce mun zan je damben ajon Ali Kanin Bello. Ranar Lahadi za a yi. Na ce Allah Ubangiji ya bada sa'a. Allah ya taimaka. Ya tafi. To gaskiya ban yi tunanin zai yi wannan magana ba.
To Shamsu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shi, masu kallon mu.
Aje Shamsu Shagon Diga TV subscription saura kaɗan.
Kai duka zo sai ka ce Shamsu Shagon Diga.
Da jaruman a to ake ka abin nan a ci gaba da zuba mai shi ma a jaruman dambe. Amma Shamsu Shagon Diga, dan Allah a ci gaba da zubo min. Godiya ga Sa'idu dan Maiduguri. Na fi Odogon Dila da ke garin Gusau.
Mazauni Mali.
Ali Koki mazauni Kano. Akwai wani ɗan Gwammaja Bashir, shi ma ina jinjina mai.
Akwai Isa Bagobiri mai fata na Nijar. Shi ma duk muna mika godiya ga mutanen duniya gabaki ɗaya.
Da shi da wanda muka faɗi sunan shi da wanda ban faɗi ba. Muna gaida kuwa, muna muku kowa fatan alkhairi. Sannan Kanawa, har gobe ku iya sani, har gobe ƙaunar ku tana nan cikin raina, da Katsinawa da Sakkwatawa da kai ko ina ma.
Sannan musamman supporters ɗin Gurmaɗa, don Allah ku ci gaba da haƙuri da
Eh, yanayin wasa ne. Insha Allah wata ran za ku ga an juyo kuma kun samu haka. Yanayi ne na wasa kawai ke zuwa wannan.
Ku biyo mu gobe domin jin sabon.